Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau za mu gwada muku asiri ne na maganin ƙarfi. Mujarrabin ne gashi. Allah sa ku toshe bakin mouthpiece ɗin. Lalle kun ga yadda yake? Wannan asiri ne maganin ƙarfi. Yanzu zan fara gwada muku. Kun gani na farko, wannan ruwa ne. Kun gani? Kun gani? Wannan ruwa ne. Kun gani? Kun ga an yayyanka. Kun ga wannan takarda ne. Wannan takarda ne. Kun gani? To kun ga misali. Kun ga wannan asirin, bara ku ga yadda yake. Wannan ruwa ne dai ko a gaban ku ne yanka wannan. Alhamdulillah. Kun gani ko? Kun gani? Yayan ku? Yayanka?
Yankawa?
Yayanka?
A'a.
In za a shekara ana abin nan da shi. Bara ku gani. Kun gani ko? Gashi an cire asirin. Kun gani? Asiri gaskiya ne, asirin ikon Allah ne. Assalamu alaikum.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Ina mana fatan alkhairi daga naku Shirin Umar Mahadi daga nan kudu maso gabas tsakanin Kamaru da Najeriya, Saleta sabuwar unguwa, gida na 306, kusa da masallacin Liman Ibrahim C2K, daura da kemis. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, ga duk masu buƙatar maganin ƙarfen mu, insha Allahu, maganin ƙarfe mu haɗa da maganin bindiga, da izinin Allah mutum ya tuntuɓe mu insha Allahu tun kafin su ƙare. Insha Allahu muna da su da yawa waɗanda muka kammala haɗa su yau insha Allahu da misalin ƙarfe 9:30 insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Insha Allahu ga duk masu buƙata, ko a wace ƙasa kake, insha Allahu, domin samun baƙuntar wasu da suka zo daga waje mai nisa, insha Allahu domin su samu nasu. To alhamdulillahi, kuma mun aika da su saƙonni, kuma yanzu haka akwai wasu saƙonni da za mu aika da su. Akwai na Nijar, akwai na cikin Cameroon, akwai na abin nan insha Allahu na cikin jihohin Najeriya, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kuma kada ka damu, a ko ina kake, zuwa Kamaru kake, Nijeriya, Saudiyya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe, Sudan, ko ina kake a faɗin duniya. Insha Allahu za mu iya tura maka da saƙonka da izinin Allah ta hanyar rafananmu zuwa ɗakin baccinka. Ƙwai kawai za ka siya guda biyu, ko gun masu shayi za ka iya siya. Ka ajiye a ɗaki, za a ɗauke ƙwan insha Allah a ajiye maka saƙonka. Bisalam.